Barkanku da zuwa cikin wannan shiri namu mai albarka mai suna Larabci a Sawwaƙe, wanda zai rinka zuwa muku a wannan gidan TV namu mai albarka mai suna Gaskiya TV, inda za mu zo mu koyi harshen Larabci, mu koyar da 'yan uwayenmu, mu koyar da ainihin ƙanninmu, mu koyar da 'yan uwayenmu duka baki ɗaya, har da iyayenmu ma da ubanninmu. Allah sa muna albarka cikin wannan abin da za mu so mu koyo. Babu shakka jama'a, abin da muke son mu tafiyar da shi a cikin wannan karatu, littafin da muke son mu tafiyar da shi a cikin wannan karatu shine littafin da aka yi suna Al'arabiyatu Bayna Yadayk, wato Larabci a gaba gare ka, wato gashi za a ajiye maka kana kallo, gashi nan kana fahimta cikin sauƙi, sannu a hankali ana tafiya. Da ikon Allah abin da za mu tafiyar da ku a cikin wannan shiri namu kenan. Ni ne naku mai suna Abdul Shakur Abbas Abdullah. Za mu so makaratu ba da ɓatawar lokaci ba. Yau in Allah ya yarda, abin da muke son mu lura ko mu yi karatunsa a cikin wannan littafi mai albarka shine abin da Balarabe ke ce masa at-ta'arufu wa tahiyyat, wato za mu karanta sanayyan juna, yadda za mu san juna, mu ainihin gwada kanmu a wurin ya sunan shi mutane. Ka haɗu da mutum sabon haɗuwa, ko kuwa mutum sabo ka haɗu da shi a yau, ya za ka gaisa da shi, ya za ka nuna kanka, ya za ka mai bayanin cewa kai ne wane ko kai ne wane. Abin da ya kamata mu koya a yau kenan. Ina jin shine farkon abin da mutum zai iya koya cikin kowane yare, domin sabida mutum kake tunda kana fita yau da kullum, ka je makaranta, ka je wurin aiki, ka je wuri kaza, ka je wuri kaza, to kullum kana haɗuwa da mutane wanda ya kamata kai da su ku rinka alaka. Wannan alakan da za ku yi nan kuma da yare za a yi shi. To muna son mu san Larabci kuma sabida yare ne wanda shi ma ya kai matuka a cikin muhimmanci. Allah sa mu dace baki ɗaya. Sai sa jama'a, in kuna bibiya na, wanda Allah ya sa kuna tare da wannan littafi mai albarka a hannuwanku, sai ku buɗe kenan mu ci gaba da karatu insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na farko, babin farko a cikin wannan littafi namu, kamar yadda muka gabatar, shine at-ta'arufu wa tahiyyat. Za mu je mu duba ainihin kaso na farko a cikin wannan littafi wanda malumma suka yi masuna al-hiwarul awwal. Wato a Larabcin an ce maka hiwar shine wato fira ko hira tsakanin mutane biyu ko fin haka, mun gane ko, tsakanin wani da wani. Wannan ya sunan shi, firan da zai shiga tsakaninku da shi ake kira hiwar a Larabci. To wannan alhiwarul awwal, fira za mu duba na farko a cikin wannan littafi tsakanin wasu mutane biyu da suka haɗu. Wannan mutane biyu suna da suna kamar haka: akwai mai suna Khalid, sannan mai suna kuma Khalil. Shi yasa shi ku biyo mu akan sabura mu ci gaba da abin da za mu karanta. Karatun da muke da shi, hira aka samu tsakanin wasu yan uwa guda biyu wanda ake yi suna Khalid da kuma Khalil. Khalid ya haɗu da ɗan uwansa Khalil, yana mai masa gaisuwa. To kamar yadda muka saba a musulunce kuma, ka san sallama shine abin da ya kamata mu soma da shi. Shi yasa Sheikh Khalid yana yi ma ɗan uwansa suna sallama. Ga sunan Khalid. Khalid ya haɗu da ɗan uwansa yana masa assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da ya masa wannan sallama assalamu alaikum, sai Khalil kuma ya ansa Khalil. Assalamu alaikum wa alaikumussalam. Assalamu alaikum wa alaikumussalam. Idan karatunmu ya ci gaba a cikin wannan ya sunan shi shiri mai albarka, za ka zo ka ga ka lura wannan lamiri ake ce masa, wato is a pronoun. Wannan pronoun kuma na jama'a ne, assalamu alaikum. Amma a musulunce in za ka yi wannan sallama, ko da kai da mutum ɗaya ne, ko kai da mace ce ɗaya, ko kai da mutane nawa ne ko nawa, ya kamata ka yi amfani da lamirin jam'in nan. Wannan shine ya fi dacewa, ka ce assalamu alaikum. Mai ansawa kuma shi ma zai ansa maka, ya kamata ya ansa maka irin amshi na jama'a, ko da ku jama'a ne ko mutum ɗaya. Mai shi ya ce muna wa alaikumussalam, wa alaikumussalam. Wani lokaci muna jin kuskure da ke faruwa a wurin yan uwayenmu, yana cewa wa alaikussalam, wa alaikussalam. To idan kai waƙa ka tawaye wani harafi, wato baka cika ma'ana ba, ma'ana kuma bata samu cika ba. Sai sa yanda ya kamata mu faɗa ne wa alaikumussalam, Wato amincin Allah ya tabbata a gare ku, kuma kun ansa kuma amincin Allah ne ya tabbata a gare ku. Kaga wannan addu'a ne kuma the same time ya kuma zamo gaisuwa, wato inda musulunci ke da ban sha'awa kenan jama'a. Allah samu dace. Bayan wannan yanzu za a yi wani dan fira da zai dan gudana tsakanin wa'anga da suka haɗu da juna. Wanga wato mu ce sabon abokannai kenan yanzu suka haɗu. Me Khalid ya faɗa? Ga Khalid, shi Khalid yana ce masa ismi Khalid, ismi Khalid, masmuka. Khalid na nuna kansa a wurin ɗan'uwa Khalil yana cewa ismi Khalid, ni sunana Khalid. To kaifa, ya sunanka? Masmuka, yaya sunanka kai ma? Shi yasa bawan Allah, kai ma ka gamu da dan uwa kana so ka tambaye shi a larabce ya sunansa, what's your name? Masmuka, masmuka. Ismi Abdushakur, ismi Sharif, ana Abdushakur. Masmuka, ismi Sharif, ana Abdushakur. Masmuka, ismi Abdullah. Mu gane wannan larabci kenan, haka yake tafiya. Masmuka, ismi, masmuka, ismi, haka ya kamata ka rinka faɗa. Shi yasa da ya ce mai ismi Khalid, sunana Khalid, kaifa, ya sunanka? Sai wannan Khalil shi ma ya ba da labarin cewa ismi Khalil, sunana Khalilu, ismi Khalil, masha Allah, sunana Khalil, alhamdulillah. Yanzu an san sunan juna kenan. Tunda an san sunan juna, yanzu hira zai ci gaba. Khalid kenan yana tambayan dan uwansa kaifa haluk, kaifa haluk, yaya kake, how are you doing, yaya kake, ya yanayinka. Sai ka ce abin da wannan abin da nake son mu fahimci ne a nan, nan ga yayi amfani da kaifa haluk, a nan ya ce haluka domin shi da namiji suke hira. Inda ce mace ce bai ce mata kaifa haluka, zai ce mata kaifa haluki. In kin zama, in mai shi ta zama mace, kaifa haluki, kaifa haluka, wannan na namiji kenan. Mace kuma ya ce kaifa haluki. Amma nan Khalid da dan uwansa namiji ne, shi yasa shi na tambayarsa kaifa haluka. Amma akwai wata ka'ida kuma da ya kamata mu santa a cikin larabci. Wannan ka'ida ita ce, so da yawa larabawa ba su tsayuwa akan haraka, innama suna tsayuwa ne akan sukun, sukun. Shi yasa kowane harafi, na ce harafi ina nufin letters, the alphabetical abin nan letters da muka sani irin na turanci, muna da alphabet, letters of the alphabet cikin larabci. Su ma kowanne ya zo ƙarshe, in dai kai magananka wurin zai tsaya, in dai magananka zai take wurin nan, ka mai da shi sukun. Shi za ka za kaifa haluk, shi kai shuru. Ba cewa kaifa haluka ko kaifa haluki, shi dai in hali ne na koyarwa domin a san abin da ke tafiya wurin, ko kuma hali ne na wucewa. Mu ɗauke shi misali, ya tambaye shi ne kaifa haluka ya Khalil. Ka gani lokacin ka ce kaifa haluka ya Khalil, shi ka faɗi wasalin da ke tare da wannan harafin ƙarshe. Mun gane ko? To amma nan za mu tsaya ne kaifa haluk, ga alaman tambaya mun kawo wannan question mark, muna kiran shi cikin larabci alamatu istifham, alamatu istifham haka ake rubutawa. In ka duba yanda ake rubuta shi ne a turance daidai wa daida, sai dai wannan na kallon haka, wannan kuma na kallon haka, muƙabilin wancan abin nan, wancan alama. Sai za kaifa haluka. To ya dan uwa zai ba da labari, dan uwa Khalil sai ya ce bi khair alhamdulillah. Bi khair, ya ce ina nan da alkhairi, ina nan lafiya kalau, ina nan babu wata damuwa, kuma alhamdulillah ina gode ma Allah bisa kan haka. Wannan shi karantarwa ne ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin komai mutum ka zama mai gode ma Allah subhanahu wataala, cikin komai, cikin komai, a cikin halinka. Domin kasancewan ma ka samu kana tsaye da dan uwa waje, Ko ka fito kana haɗu da wani waje har kuka gaisa kana magana, shi ma babban ni'ima ce Allah ya maka. Domin wasu irinka da sun fika lafiya, sun fika arziki, sun fika wadata, sun fika komai, suna kwance gidan jinya, ana jinyansu, ana fama. Wani na yana gida ana fama da shi, bai iya tsayuwa, bai iya komai. Kai Allah ya baka dama ka zo kana shakan iskan Allah, kana magana da harshen da Allah ya maka subhanahu wa ta'ala. Wanga duka free, ba mai karɓan ka komai. Ashe dole ya kamata ka gode ma Allah. Shi yasa mutum duk inda muka samu kanmu jama'a, ko su wane ne mu, ya mata mu zama masu yawan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yana tambayansa kaifa haluk, yaya kake? Kaifa haluk, yaya kake? Wannan kuma ya ce bi khair alhamdulillah, ya ce ina nan lafiya kuma godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu abin da za mu yi ne daga baya, ina son yanzu mu koma da irin wanga fira kuma mu yi tsakanin mace da 'yar uwarta mace. Za mu yi wannan hira tsakanin mace da kuma 'yar uwarta mace. In ya so bayan wannan sai mu ga irin ainihin ya sunan shi exercising da za mu ba jama'a, in ya so su jarraba hannunsu da fahimtansu akan wannan karatun baki ɗaya. Allah sa mu dace baki ɗaya. Sai sa za mu koma ga sabbura, amma za mu ainihin share wannan rubutu mu kawo sabo mu dora. Allah sa mu dace. Shi yasa jama'a haka ake koyon larabci yadda ya kamata. Abin nan ya sunan shi, mutum ka koyi larabcin kenan. Abin da muke yin ga, in kana da littafi tare da kai ko babu ma littafin, ka samu wani ainihin ya sunan shi wani takarda da ainihin biro a gabanka, kana rubutawa wanga ababa, kai ma kana fahimta, yana da kyau sosai. Kafin mu koma makaranta, za ka ga mun je makaranta da wani matsayi a cikin fahimtar yaren larabci baki ɗaya, da mazanmu da matanmu. Allah sa mu dace. Bayan wannan yanzu za mu kawo hira tsakanin mace da 'yar uwarta mace. Wanga matan da za mu kawo hira tsakaninsu, za mu yi hira tsakanin Khawla da kuma Khadija. Khawla da kuma Khadija. Irin wannan fira wanda muka yi ya wuce, shi za mu yi na mata yanzu. Khawla ta ce ma Khadija, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina miki sallama, wato ina neman miki amincin Allah ya tabbata gare ki. Assalamu alaikum. Sai Khadija sai ita kuma ta ce wa alaikumussalam. Wa alaikumussalam. Khawla. Ismi Khawla. Ismi Khawla. Masmuki. Nan ga za mu yi tsokaci kaɗan. Ismi Khawla, sunana mai Khawla. Masmuki, ke ya sunanki? Wato inda za mu lura wurin abin da Balarabe ke kira damirul mutakallim, ko kuwa abin da Bature ke ce mai first person pronoun, wannan magana bai sakewa cikin larabci. In an tambayi namiji abu, irin abin da zai faɗa da irin abin da mace za ta faɗa duka ɗaya ne, bai bambanta. Amma wurin ka zo wurin pronouns, ka zo wurin damirai, wurin abin ke me ake samun bambanci tsakaninsu. In za mu lura, ɗazu shi wannan ɗan uwa da ya haɗu da ɗan uwansa Khalil, wato Khalid kenan, ya ce ismi Khalid, sunana Khalid. Wagga kuma mace ce, amma da ta zo za ta faɗa, ita ma ta ce ismi Khalid, ba ta sake wani abu ciki ba. Domin saboda damirin nan abin ga ita ke magana, tun da first person ne, abin bai cika abin nan sakiya ba, ba mu samun sakiya wurin. Sai sa ismi Zainab, mace kenan. Ismi Muhammad, namiji kenan. Amma kai ne wurin tambaya zaka tambayi mai shi, tun da kai ka kawo damiri, ka kawo kafin, wato damir da pronoun, wannan zaka bari ya san cewa ismi sunana kaza ko sunana kaza. Mun gane ko? Masmuka, masmuki, masmuka, masmuki, masmuka, masmuki. Masha Allah. Masmuki. Sai Khadija ta ce ismi Khadija, ismi Khadija, sunana Khadija. Khawla, Kaifa haluki? Kamar da muka faɗa da su, kaifa haluki, yanzu mace ake tambaya, yasa wasalin zai fita daga cikin, zai fita daga sama, abin da ake kira fata, ya komo kasa, a ce mai kasara. Kaifa haluki, kaifa haluki. Daga wurin sai Khadija ta ba da labari a gurguje, tana cewa bi khair walhamdulillah, ina nan lafiya kuma godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jin jama'a a bibiye mu bayan ɗan hutun ƙaramin lokacin da za mu je ga sai sabon haɗuwanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Jama'a, barkanmu da dawowa a wannan shiri namu Larabci a Sawwaƙe. Allah sa mu dace baki ɗaya. To yanzu ina jin mun ga hira tsakanin namiji da ɗan uwansa namiji, muka ga kuma hira tsakanin mace kuma da 'yar uwarta mace, domin mu ga sakiyan damirai kamar yadda na riga na faɗa. Yanzu za mu je alhiwaru Thani, wato fira na biyu wanda ke biye da mu ko yake tafiye da mu a cikin wannan littafin namu mai albarka. Wannan fira da za mu je tsakanin, idan ka lura masu littafi, idan kuka lura za ku an zana unzur wastami' wa a'id. Unzur wastami' wa a'id. In ji malam ya ce unzur, ka kalli ko ka duba abin da ake karantarwa, wastami' kuma ka saurari, wato malamin ya karanta abin da ya rubuta ko abin da ke cikin littafin, wa a'id kuma ka maimaita in an yi kai ma ka faɗa, domin wannan faɗin shi yau da kullum yana kara bari ainihin baki mutum ya sake da wannan yaren baki ɗaya. Za mu je hira na biyu ta inda za mu zo mu san ya abin nan inda mutum ko inda asalin mutum yake. Ka haɗu da mutum a filin haji watakila, ko ka haɗu da shi a yayin da kake ka yi tafiya dai kana wani gari daban. Ya za ka yi fira da irin wannan bawan Allah? Me za ka faɗi masa a larabce in ya so a samu fira ya tafi yanda ake so? Ga za mu ɗauko alhiwaru Thani, za mu ɗauko hira tsakanin mai suna Muhammad da Sharif. Muna da Muhammad, ga kuma Sharif. Kamar da kuka sani da farko, musulmi ko kuwa mutum ya gamu da mutum, abin da ke da kyau da farko ya soma shine sallama. Shi yasa Muhammad yana yi ma Sharif sallama, yana assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sharif ya ansa sallama yana cewa wa alaikumussalam, wa alaikumussalam. Muhammad yana tambayan dan uwansa yana cewa min aina ant, min aina ant, min aina. Min aina anta. Ma'anan min aina anta wato yana nufi kai dan ina ne, ina ka fito, kai ɗin nan da na haɗu da kai ina ka fito, min aina anta. Sai Sharif na bashi ansa yana ce masa, Sharif ya ce ana min Pakistan.
Ana min Pakistan, ni dan Pakistan ne, wato daga Pakistan nike. Mun fahimci ko? Ni mutumin Pakistan ne. Inda ka haɗu da ni ga watakila hajji ko kasuwanci ko wani abu mai kama da haka ya kawo ni, ko neman ilimi. Mutum ya zo wata ƙasa ya nemi ilimi, batun jami'a ko batun wani abin nan, shi ka gani na ga ka fita kana ɗan Ghana, ka fita ka je wuri kaza, ko kuwa kana jami'an Ghana, ka haɗu da ɗan uwa, ka ga shirin shi ma daban ne, yana maka dai kamar wannan bai yi kama da mutumin abin da ba ka gan shi, kana tambayan shi min aina anta, bayan sallama, bayan ladabi, bayan jiwa juna, domin mu duka ɗiyan Annabi Adam ne, mu duka kuma asalin mu guda ɗaya ne. Amma Allah ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, kawai don mu san juna ne. Shi yasa sanin junan nan shi muke yi. Kana tambayan sa kai dan wani wuri ne, shi ya ce masa ana min Pakistan, ni daga Pakistan nake, ni dan Pakistan ne. Muna fahimta? Tayyib. Sai Muhammad ya sake tambayansa. Muhammad ya ce hal anta Pakistani? Shin kai mutumin Pakistan ɗin ne? Domin me yasa tambaye shi wannan? Wannan ya ce shi daga Pakistan yake. Zai iya zamo kana da zama wuri ne, amma kai ba ɗan kasan ba ne. Mun gane? Kai ba ɗan kasan ba ne. Zai iya zama mutum na zama a ƙasan Najeriya, amma shi ba ɗan Najeriya ba ne. Zai zama mutum na zama a ƙasan Ghana, amma shi ba ɗan Ghana ba ne. To in haka ne, malam ya tambaye shi ko ɗan uwa ya tambaye shi kamar kai ɗan wani wuri ne, sai ya ce abin nan Pakistan. Sai yana tambayan shi wannan Pakistan ɗin nan kai ɗan wuri ne, kai ɗan ƙasa ne? Abin da ya tambaye shi kenan. Shi ne abin nan Sharif kuma zai ba shi amsa. Sharif ya ce mai na'am, na'am, i, na'am, i, haka ɗin ne, ni ɗan Pakistan ne, na'am, haka, ni ɗan Pakistan ne, ana Pakistani, na'am, ana Pakistani. Da ya ba da wannan amsa, eh, ni ɗan Pakistan ne, haka ne, jini da komai da uwa da uba, ni ɗan Pakistan ne. Sai yana tambayansa kai ma, ai suna sanayya ne na juna, mun fahimci, yana tambayansa to kai ma fa, sai ya tambaye shi wa ma jinsiyatuk, wa ma jinsiyatuk, wa ma jinsiyatuk. Bari mu koma nan, jinsiyatuk. Kai kuma menene jinsiyarka? Wato an ce jinsiya shine nationality. Ya me nationality? Ma jinsiyatuka. Jinsiya zai yi mutum kana fill wani forms ko wani guntun ya sunan shi, ana tambayan ka, zai yi ka sauka wani ƙasar Larabawa, kaga daga airport an kawo maka ya sunan shi wani dan takarda a zana kaza kaza, al-ism, al-ism, ka san suna kenan, an ce masmuka, ismi, ism, al-ism suna kenan ka rubuta. Mun gane ko? A zuwa ana tambayan ka jinsiya. Na ce jinsiya ana nufin nationality, kai dan wani kasa ne. Mun gane? Shi yana tambayan shi kai dan wani kasa ne kai ma. Muna ganewa? Sai wannan Muhammad ya ce, Muhammad sai ya ce masa ana Turki, ana Turkiyun, ni mutumin Turkiya ne, ni dan Turkiya ne, ana min Turkiya, kamar yadda ya faɗa, ana Turkiyun, ana min Turkiya, ana min Turkiya. Kamar ka ce ma mutum hal anta ma jinsiyatuk, shi ce ana ghaniyun, ana min Ghana, ana ghaniyun, ana min Ghana, ni dan Ghana ne, ni daga Ghana kuma na fito. Muna fahimta ko? Sai sa ni dan Turkiya ne kuma daga Turkiya na fito. Masha Allah. Sai Sharif za su yi gaisuwan sallama, shi ce masa ahlan wa sahla, mara balale da haɗuwanmu wannan ƙasa, mara balale da abin da ya kawo mu wannan gari, ahlan wa sahla. Ya yi wannan abu domin samun ainihin wato abin da za su yi sallama kenan, za su rabu da juna. Sai na ce masa ahlan wa sahlan, Allah samu dace baki ɗaya. To irin yanda muka yi wancan, muka ɗauko hira tsakanin namiji da namiji, Wannan kuma mun zo mun ɗauko namiji da namiji, za mu koma mu yi kuma tsakanin mace da 'yar uwarta mace. Allah sa mu dace. Bayan wannan za mu ɗauko hiwaru Thani tsakanin mace da mace, mu yi tsakanin Maryam da Zainab. Maryam da Zainab su kuma mu duba me za su faɗa. Irin wannan firan da ya gudana, irin wannan firar da ya gudana tsakanin maza biyu shine kuma wanda zai gudana tsakanin mata guda biyu. To amma me zai sake, menene bai sakewa, shi za mu lura da shi a cikin wannan lokaci kankani da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, muna fatan kuna bibiyanmu akan wannan tasha mai albarka, Gaskiya TV, samar da inganci. Samar da inganci, masha Allah subhanahu wa ta'ala. Ga Maryam kuma ta haɗu da 'yar uwarta mai suna Zainab. Maryam: Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zainab: Wa alaikumussalam. Maryam: Min aina anti? Min aina anti? Zainab: أنا من مصر. أنا من مصر. أنا من مصر. مريم: هل أنت مصرية؟ مصرية، هل أنت مصرية؟ زينب: نعم، أنا مصرية. وما جنسيتك؟ وما جنسيتك؟ مريم: أنا سورية. سورية، أنا من سوريا. زينب: أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. Jama'a, mu lura da wani abu ɗaya ko guda biyu nan ga har yau damirai suke sakewa. Har yau damirai suke sakewa. Shine na farko, bayan assalamu alaikum wa alaikumussalam, kaga ba abin da ya canza a nan tsakanin namiji da namiji ko tsakanin abin nan mace da mace, ko ma tsakanin namiji da mace, babu wani abin da ke sakewa irin wannan. Min aina anti a nan, saboda mace ce, baka cewa min aina anta irin yadda ɗazu namiji ya faɗa ma ɗan uwansa namiji. Zaka ce min aina anti. Min aina anti, ke yar wace ƙasa ce, ina ke daga ina kika fito? Mu gane ko? She ta ce mata, Maryam ta ce, ana min Misr. Ana min Misr, ni daga Egypt na fito, daga ƙasan Misra na fito. Ana min Misr, daga ƙasan ina? Misra. Maryam na tambaya, hal anti misriya? Shin lalle ke ba Masara ce, ke yar jinin Masar ce? She ta ce mata, eh, na'am, na'am, ana misriya, ni yar Masar ce. Wa ma jinsiyatuki? Ke kuma menene ya sunan shi jinsiyanki, menene jinsiyarki, nationality ki? Maryam shi ta ce ana, ana na ma'anar shi ni, mu gane kamar maganar first person, ni, ana, ana, ana Abdul Shakur, ko ka ce ismi Abdul Shakur, ana Maryam, ismi Maryam, ana kaza, ana Sharif, ni kaza, ni kaza. Mun fahimci ko? Ana. Shi ta ce ana Suriya, ni yar Suriya ce. Ni yar ina? Suriya ce. Ana min Suriya, daga Suriya na fito. Muna fahimta? Ahlan wa sahlan Ina miki marhaba lale da haɗuwanmu a wannan wuri mai albarka. To kaga irin yadda ya sunan shi abin ke sakewa. A wancan ya ce shi dan Pakistan ne, ya ce ana Pakistaniyun, amma nan ga da ya zo zai maga wancan kuma ya ce ana Turkiyun, ya tsaya wurin. Amma nan ga da ya kai kan mata ba ce Misriyun ko Suriyun, shi aka ce Misriya, aka wangata wanga ta unga shine wannan yake bambanta ta a abin nan harkan mace da namiji. So dewa fi ghalibul waqt wurin 95% cikin Larabci abin da ke bambanta tsakanin mace da namiji kenan. Mun gane ko? Akwai ya sunan shi, ta ce Misriya, Suriya, amma wannan namiji ya ce Misriyun ko Suriyun, mace ta ce Misriya ko Misriyatun ko Suriyatun. Ina ji muna samun irin wannan abu da yawa a cikin sunanakin yan uwaye mu mata. In za ka duba su da yawa sunanakin mata na karewa da irin wannan abu su da yawa cikin Larabci mafi yawan lokaci. Aha, muna da Khadija kamar da muka yi misali, muna da Aisha, ga sunan daban-daban. Akwai kuma wasu da ba su da shi, amma wannan kaɗan ne a cikin lokal Larabci. Muna fama, muna fata kun samu fahimtar abin da muke son mu karantar ga Allah sa muna albarkacin wannan karatu. In Allah yadda ina ganin mun ainihin ya sunan shi ci gaba da wannan karatu. In Allah yadda gobe, Allah kai mu gobe, za mu ci gaba da wannan karatu baki ɗaya. Amma gabanin wannan, muna kara sa tuna muku cewa ku rinka bibiyan wannan gidan TV mai albarka mai suna Gaskiya TV. Za ku same mu muna a shafinmu na Facebook, za ku same mu a shafinmu na Instagram, akwai shafinmu na Twitter, sannan kuma akwai shafinmu na YouTube baki ɗaya. Sannan duk wani mai wani shawarwari ko wani abin da kake son ka kara muna ko wani tambayoyi ko ainihin ma mun ba da exercise ne da za ka yi ka turo muna, za ka turo shi ne kan shafinmu na abin nan WhatsApp, wanda ke nan tafiye ta kan wannan lamban da zan faɗa baki ɗaya, shine 055 90 30 393, 055 90 30 393. Wanda kuma wannan lamba ya kubce masa yana iya samun shi a ƙarƙashin wannan talabishin namu yana gudana, za ka samu namban wurin nan. Sai sabon haɗuwa mu da ku zuwa gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.